نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana kwatankwacin ƙarfe 9 na daren Lahadi, wanda ya daidai da 22 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1422, daidai da 10 ga watan August shekara ta 2001, 11 ga watan August shekara ta 2001. Wani lokaci ne wanda na ke ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki saboda dama da ya bani inda na amsa wata doguwar gayyata. Na kira ta doguwa ne ba don tazarar gurin yana da nisa daga inda nake ba. Ina anguwar Muciya ne da ke nan Zaria, nan kuma da nake magana anguwar Dogon Bauchi ne, wadda ko a ƙasa ko takawa kai da gudu zaka je insha Allah. Amma na kira ta doguwa ne saboda an daɗe ana gayyatar ban samu damar amsawa ba har sai zuwa wannan lokacin. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba abin da za ku so ya yiwu sai abin da Allah Ubangijin halittu ya so ya yiwu ya yiwu. To mun gode Allah kuma muna ƙara godiya gare shi. Gaskiya wata fitina ce ta taso wa ƙasan nan, shi ya kai har za a yi gayyatar wa'azi irin wannan. In ba haka ba, a shekaru 20 da suka wuce zuwa shekara 25 har baya, ba ka taɓa jin an ce a zo a yi wa'azi game da abin da ya shafi Shi'a, game da abin da ya shafi bambancin Musulunci da Shi'a. To amma wannan fitina da ta taso shine jama'a suke son su gane shin Shi'ancin nan addini ne mu yi shi ko kuwa ba addini ba ne mu ƙi shi. In addini ne, yana da dalilai a Ƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama tabbatattu ingantattu. Idan ba addini ba ne, me yasa ya zan shi an ci ba addini ba? To shi yasa aka gayyaci wannan lacca, sai aka sa mata take da cewa bambancin Musulunci da Shi'anci. Al-Imamu Muslim ya ruwaito hadisi sahihi a cikin Muqaddima, hakanan al-Imam al-Baghawi Sharihus Sunna a cikin ainihin littafin shi Sharhus Sunna. Wata fitina ta faru a ainihin ƙasar Basra ƙarshen zamanin sahabbai, wanda ya zan farko-farkon zamanin tabi'ai. Wannan fitina ita ce fitinar aƙidar ƙadariyanci. Aƙida ce da ke musun cewa Allah Maɗaukakin Sarki ba shi da iko akan komai. Allah Maɗaukakin Sarki bai san abin da zai faru ba a gaba, sai in abin ya faru ne sannan Allah ya san shi. Wannan ita ce asalin aƙidar ƙadariya na farko. Wannan aƙida da ta faru a wannan lokaci, sai aka samu wasu manyan tabi'ai guda biyu, sai suka fito daga ƙasar ainihin Basra, sai suka nufo ƙasar Makka, suka ce ina ma Allah ya haɗa mu da wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin mu ji bayani akan shin wannan aƙida da aka zo da ita cewa annal amra unuf, al'amarin ƙaddara al'amari ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki da kanshi bai santa ba sai in ta faru sannan ya sani. Sannan al'amura na faruwa a cikin mulkin Allah wanda Allah bai san da faruwarsu ba, ko kuma ya san da faruwarsu amma sun fi ƙarfin shi ne suke faruwa. Waɗannan tabi'ai suka ce muna cikin tafiya sai Allah ya mana gamdakatar, sai muka haɗu da sahabi Abdullahi ɗan Umar. Wannan sahabi ƙwararre ne mai ilimi a fannin Alƙur'ani da sunna, Da ɓangaren aƙida da fiqh da makamantansu. Da suka haɗu da shi sai suka ce to ga wani mutum mai suna Ma'abadun al-Juhani ya zo musu da wannan aƙida ƙasarsu, shine suke son su ji bayani daga sahabbai, domin su sahabbai Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da su, Allah Maɗaukakin sarki ya amince da aƙidarsu, Allah ya amince da ibadarsu, Allah Maɗaukakin sarki ya amince da duk halin da ainihin suka samu kansu na game da ainihin tsantsar addinin da annabi ya basu a kai. Wannan nasoshi na Alƙur'ani sun tabbatar da haka. Na daga ciki Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Wannan aya ta sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma dubi uslubin aya, sai Allah ya ce qulu amanna, ku ce mun yi imani. Wannan yana tabbatar da cewa wannan maganar ba da Annabi kaɗai ake ba, da shi da waɗanda ke tare da shi ne. Waɗanda ke tare da shi ɗin nan su ne sahabbai. Allah ya ce ku ce kun yi imani da abin da aka saukar muku, da abin da aka saukar kafin ku, abubuwan da aka saukar wa Musa da Isa da sauran annabawa gaba ɗaya. Ba za mu ware annabawa mu ce mun yarda da waɗannan ba mu yarda da waɗannan ba, domin Yahudawa ba su yarda da wani annabi ba sai annabinsu Annabi Musa. Shi ma kuma mun ji irin ɗauki ba daɗin da suka yi ta yi da shi a cikin Alƙur'ani da baƙaƙen magana da suka yi ta faɗa mishi. Kiristoci kuma sun yarda da dama daga cikin annabawan Bani Isra'ila. Sannan da suka tashi yarda da Annabi Isa, sai ba su yarda da Annabi Isa a yadda Allah ya yarda a yarda da shi ba. Shine Allah ya yarda da a yarda da Annabi Isa ne a matsayin shi na Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah kuma manzon Allah. Su kuma sai suka ce ai Annabi Isa ɗan Allah ne. Da tafiya ta tafiya ma suka ce Annabi Isa Allah ne. Su ma suka ce haka su kansu ‘'ya'yan Allah ne. Don haka sai ka ji suna cewa we are all children of God, dukkanmu ‘'ya'yan Allah ne, but Jesus is the begotten son of God. Amma Annabi Isa shine ɗan lele daga cikin ‘'ya'yan Allah. Waɗannan aƙidoji dukkansu kafirci ne. Sai Allah ya ce mana mu mu ce mun yarda da dukkan annabawan Allah, duk manzannin Allah mun yarda da su. Ba za mu bambance tsakanin wani annabi da wani annabi ba. Kuma mu mun sallama wa Allah akan haka, mun musulunta. To sai Allah ya ce wa sauran al'ummar duniya tun daga waɗanda suka biyo bayan sahabbai tabi'ai kenan har duniya ta tashi. Allah ya ce fa in amanu, idan mutanen duniya baki ɗaya suka yi imani bi misli ma amantum bihi, da irin abin da ku sahabbai kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, to sun shiryu. Don haka duk wanda bai da aƙida irin ta sahabbai ɓatacce ne, kaulan wahidan, babu saɓani. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi, idan mutane suka yi imani da irin abin da ku sahabbai da aka ce ku yi imani da kuka ce kun yi imani, to in suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi sun shiru. Fa in tawallau, in ko suka ba da baya suka ƙi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, fa inna ma hum fi shiqaq, su ne za su zauna cikin tsiya da saɓani da rigingimu. Don haka duk wata tafiya wallahi da aka kullo ta matuƙar bata taho akan aƙidar sahabbai ba, wallahi ka sa mata rai sai ka ji ta bindiga ta fashe. Mu gane wannan da kyau. To wannan sahabi Abdullahi dan Umar da suka yi mishi tambaya, shin al'amarin kaddara gaskiya ne kamar yadda Ma'abadun Juhani ya faɗi cewa Allah bai san kaddara ba, Allah ba shi da iko, kaddara ba ta daga cikin siffa Allah? Shine sai Abdullahi dan Umar ya ce, mahaifina Umaru dan Khattabi ya bani hadisi ya ce wata rana suna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai wani mutum ya zo gare su, kawai sai suka gan shi a cikin su. Mutumin nan tufafin shi fari kar, sannan babu alamar tafiya ainihin a jikin shi, sannan gashin shi baki sitik, sannan ba wanda ya san shi daga cikin mu. Sai ya zan mutumin sai ya ruɗa mu, idan da ɗan gari ne za mu san shi, Idan da baƙo ne za mu ga alamar ƙura a jikin shi ko gajiya ko akwati ko jaka wadda ke nuna shi matafiyi ne. To babu gajiya a jikin shi, ba ƙura a jikin shi, sannan ga tufafin shi fari ƙar, gashin shi baƙi sitik, kamar a ce ɗan nan anguwan ne yanzu ya fito daga cikin gida. To kuma da ɗan nan anguwan ne da mun san shi, to ba mu san shi ba. Ya ce sai al'amarin mutumin nan ya ruɗa mu. Yana zuwa kuma sai ya ƙara ruɗa mu, sai muka ga ya zauna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya jingina gwiwoyin shi jikin gwiwoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce sai muka ga wannan kuma ya saba ma yadda sahabbai suka saba ladabin ainihin karatu, ka zo ka haɗa gwiwarka da gwiwar malaminka. Ya ce sai dai muka natsu mu ga wannan mutum lafiya. Tambayar farko da zai fara, sai muka ji ya kira Annabi da sunan da mu an hana mu mu kira Annabi da shi. Sai muka ji ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan Alqur'ani ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum ba'dha, kakku rinka kiran manzon Allah kamar yadda kuke kiran junanku. Zaka iya cewa kai dan Asabe, kai Musa, kai Ahmad, ke Larai, ke wa, amma manzon Allah ba za ka iya cewa ya Muhammad. Don haka hadisi sahihi ya zo cikin Musnadul Imam Ahmad da Sahihu Muslim, wani ba kauye ya hangi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafiya, sai rinka kwada kira ya Muhammad, ya Muhammad. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya saurara. Wani sahabi ya sheka da gudu ya ce kai, ka daina ɗaga muryarka, kana wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. To ka san ba kauye, sai ya ce ba za a daina ba. Manzo Allah ya ce matso kusa, me matsalarka? Ya ce ya Rasulullah, ar-rajulu yuhibbul qauma walamma yalqahum. Mutum ne tuntuni yake ƙaunar jama'a, yake son su, bai taɓa haɗuwa da su ba. Don Allah yau da ya haɗu da su ba zai kira su ba? Annabi ya ce zai kira su. Ya ce to don kuma na kira ka sai a ce na yi laifi. Jama'a mun gane wannan da kyau. Haka Annabi yake bi da su, mutanen ƙauye mutanen shi ne, ya saba da su sallallahu alaihi wasallam. To wannan mutum da ya zo sai ya ce ya Muhammad, ba ni labari mai musulunci. Annabi ya ce musulunci shine kashe da ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Don haka to mu fara fahimtar, mun ce za mu yi bayani akan menene musulunci, menene shi'a, sannan me bambancinsu. To yanzu bayanin musulunci za mu fara maka daga harshen wanda Allah ya aiko da addinin musulunci ɗin. Musuluncin da Allah yake cewa inna dina inda Allahil Islam, kaɗai addini a wurin Allah shine musulunci. Kuma wata ayar Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda duk ya kama wata hanya a matsayin addini ba musulunci ba, faufau Allah ba zai karɓa mishi ba a nan duniya, ranar kiyama kuma yana daga cikin waɗanda suka taɓe. Saboda haka mu san wannan me musulunci. Sai Annabi ya ce musulunci shine kashe da ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kowa ya tsaya ya fahimci kalmar da Annabi ya ce. Annabi bai ce ka faɗi ba, bai ce ka ce la ilaha illallah ba, sai ya ce ka shaida. Shaidawa ƙari ne akan faɗi. Yanzu misali wanda ya zo gurin wa'azin nan, to ya shaida an yi wa'azi. Wanda aka koma aka bashi labari yau an yi wa'azi, to wannan sai dai je ce an ce an yi wa'azi, amma bai isa ya ce ya shaida ba, domin bai gani ba, bai ji ba, abin bai taɓe shi ba. Waɗannan kuma su ne hawas, su ne senses, ta haka saƙonni ke zuwa cikin jikinka, ko ka ji, ko ka gani, ko abin ya taɓe ka, ko ka ɗanɗana. To kai baka zo wurin wa'azi ba, baka gani ba, baka ji ba, kaga ba za ka iya cewa ka shaida ba. Qur'ani kuma yana cewa wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Ba za mu iya shaida ba sai abin da muka sani. Don haka kafin ka shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, ka san Allah tukuna. Don haka Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani akan ilimi ake sanin Allah. Don haka ka san matuƙar baka san Allah ba, wallahi ba za ka taɓa bautawa Allah ba. Bari in yi muku misali. Mutumin duk da bai san Allah ba, ko tsoron Allah baya ji. Wanda ya san Allah shi yake tsoron Allah, shi yake bautawa Allah. Wanda ya fi sanin Allah daga cikin mutane ya fi kowa tsoron Allah. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa tsoron Allah. Hadisi sahihi ya zo cikin Sunan Nasa'i game da sallar kisfewar rana. Yinin da rana ta kisfe, Annabi ya tafi zai ɗauko mayafi, mayafi zai ɗauko, za a je a yi sallar kisfewar rana, salatul kusuf.
Sai ya ruɗe, sai ya jawo riga, sai da aka biyo shi da mayafi. Annabi yana kuka, ya zo ya kabbarta sallah. In ya tafi zai sujuda sai ya fashe da kuka ya ce, ya Allah, ba ka yi alkawarin ba za ka hallaka al'ummata ba matuƙar ina cikinsu? Ya Allah, ai ina nan cikinsu. Ya Allah, ba ka yi alkawarin ba za ka hallaka al'ummata ba matuƙar suna istighfari? Ya Allah, ai muna istighfari. Sannan sai annabi sai faɗi ya sujuda. Saboda Allah ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ba yadda Allah zai wa al'umma azaba matuƙar annabi na ciki. Matukar ko annabi baya nan, matuƙar ana istighfari, Allah ba zai saukar da azaba ba. Amma a nan duniya, a lahira fa sai Allah ya ce wa malahum Allah yu'azzibahum Allah, me zai hana Allah ya musu azaba ainihin a kiyama? Wa hum yasudduna anil masjidil harami, bayan suna hana mutane ziyarar ɗakin Allah mai tsarki, ɗakin Ka'aba. Wa ma kanu awliya'a, wa ma kanu awliya'u, su kuma ba masoya Allah ba ne, ba masoya ɗakin Ka'aba ba ne. To waɗannan ayoyi sai suke tabbatar mana da cewa Allah ba zai azabtar da mutane ba matuƙar annabi na ciki. Amma duk da haka tsoron Allah annabi sallallahu alaihi wasallama yasa da rana ta kisfe sai ya ruɗe. Me yasa? Ya san Allah, to ya fi kowa jin tsoron Allah. Misalin da na ce zan mana shine wani misali da malamai suke. Aka ce yara ne suka ɓata, iyayensu suka wuni neman su, tun safe ake neman su har almuru. Can sai iyayen suka jiyo muryar 'ya'yansu, ashe ga su can suna wasa da zaki. Zaki ya kwanta, shi da matar shi suna hutawa. Yara suka zo suna ta wasa da gemun zaki da bakin shi da hancin shi, suna ta saka baki hannu a bakin shi. Matar zaki ta ce, ranka ya daɗe, waɗannan yara ba za ka hana su ba, suna ta wasa da gemun ka, ga ka babban mutum. Ya ce, ki rabu da su, ba su san ni ba ne. Rabu da su kawai, ba su san ni ba ne, ba su san kowaye ba, don haka ba su su gama wasan sai su yi tafiyar su. Ta ce to shikenan. Ana cikin haka sai iyayen suka jiyo muryar 'ya'yansu suna kakawa suna wasa. Da iyayen suka shawo kwana sai suka ce, la, ga yara, alhamdulillah. Sai suka hangi zaki, sai suka kwashe da gudu, sun manta da 'ya'yan nasu. Sai ya ce, kin ga waɗanda suka sanni, kin ga su ba su matso ba ma, amma sun gudu daga nesa. Mun gane wannan da kyau? To wanda ya san Allah shi ya fi kowa tsoron Allah. Don haka kai babba da ka san zaki, kai kake tsoron zaki, yaro bai san zaki ba, don haka bai jin tsoron shi. Idan an taɓa yi wa yaro kaciya, in ka jawo shi kana wasa wuƙa ka ce zuwa kaciya, sai kwashe da gudu. Duk alherin da zai samu a wurin ya haƙura, saboda ya san kaciya, don haka yake tsoronta. In an taɓa mishi allura ko tsinke ka ɗaga ka ce zo kawo duwawunka, sai ga ya gudu. Amma in ba a taɓa mishi allura ban ka ce zo maka allura, sai ga ya miƙo jikin. Bai santa ba, don haka baya tsoronta. Misali, dalilin da yasa ne muku wannan misali, saboda misali na daga cikin hanyoyin da Allah yake bi ya shiryar da mutane ko da cikin Alƙur'ani. Misali na daga cikin hanyoyin da manzon Allah yake bi ya shiryar da mutane ko da a cikin hadisi. Har ranar alkiyama in Allah ya azabtar da kafirai, ya azabtar da su, ya azabtar da su, sai ya ce wa darabna lakumul amsal. Har misali mun buga muku dan ku fahimta, amma kuka ki fahimta. Na yi muku wannan misali ne dan ku fahimci ashe ba yadda za a yi ka ji tsoron Allah in baka san Allah ba. To in har kana son ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, ka je ka san waye Allah. Allah ba a sanin shi kuma an takalidin. Dukkan malaman musulunci sun haɗu akan cewa ya halatta kai taƙalidanci da wani malami na fiqhu matuƙar baka samu kanka a halin da zaka iya ɗauko nassin Alƙur'ani da sunna kai aiki da shi ba. A taɓa kan me yasa kai kaza, ka ce a malami na ya karanta mini, ya koya mini. Sallah ce ka zo ka gama ta tsaf, aka ce farillan sallah guda nawa, kace ban sani ba. Sunnoni nawa, baka sani ba. Farillan alwala nawa, kace baka sani ba. To me yasa kake sallah irin wannan? Sai kace malamin ka ya koya maka. Mai Izziya ya ce sallar ka tayi. Dalili yana cikin Bukhari da Muslim, hadisin Khallad ibn Rafi'in, jahili ne ya zo ya sallah tsatsagen kuciya, ya zo ya gaida annabi, annabi ya ce an amsa gaisuwarka, ka koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya sake zuwa ya sake kokkofa sallah, ya sake dawowa, assalamu alaikum, manzo Allah ya ce wa alaikum assalam, irje fa salli fa innaka lam tusalli, koma kai sallah, har yanzu dai ba kai sallah ba.
Ya sake koma ya kwakwafa ya dawo, manzo Allah assalamu alaikum, manzo Allah wa alaikum salam. Irji fa salli fa innaka lam tusalli. Sai ce saurara manzo Allah. Wallazi ba'asaka bil haqqi nabiyya la uhsinu ghayraha fa'allimni. Na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ban iya wadda tafi wannan ba, don haka ka koya mini. Manzo Allah ya koyar da shi sallah tsaf. Khallad ibn Rafi an koya mishi hadisi kaza, an koya mishi farillai kaza, sallar shi ta yi. To da wannan ne sai mai Izziya ya ce in aka samu wanda yake jahili ne ya samu ƙwararre gogaggen malami ya zaunar da shi ya koya mai sallah, shi kuma wannan ya je sallar kamar yadda malamin ya koya mai sallar shi ta yi. Jama'a mun gane wannan? To yanzu wannan in ka tambaye shi wata hujja game da sallah ba zai iya kawo maka ba Qur'ani ko hadisi ko fiqh ko sallar shi ta yi ko? To amma a wajen aqida ba a yarda da wannan ba. A wajen aqida dole ne duk abin da zaka sani game da Allah, a wajen aqida da tauhidi duk abin da zaka sani game da Allah dole ne ka san shi ala ilmin wa yaqinin wa bayyinatin wa basira. Dole sai ya zama akwai dalili, me yasa ka yarda da kaza a aqidance, me yasa ka yarda da kaza a aqidance? Saboda Allah ya ce fa'alam, ka sani akan ilimi annahu la ilaha illallah. Dan haka Allah akan ilimi ake sani shi. Don haka jama'a su san wannan, faɗin la ilaha illallah kaɗai ba zai maka ba sai in ka san ma'anarta. Shi yasa mutanen Makka da ike sun san tsantsar ma'anarta, wanda duk ya faɗe ta ya ƙudurci abin da take nufi to dole ya watsar da komai sai dai Allah. Don haka sai suka ce ba za su iya faɗe ba. A ja'alal alihata ilahan wahida, yanzu nan duk allolin nan ya ce a rugurguje su Allah ɗaya kawai. Sai suka ce wannan al'amari akwai ban mamaki, ba mu taɓa jin wannan karatu ba iyaye da kakanni. To jama'a, abu na farko kenan a musulunci shine kashe da ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai bai da abokin tarayya. To me ake nufi da Allah bai da abokin tarayya? Malamai suka ce in ka kore wa Allah abokin tarayya ko abokan tarayya a guri uku, to ka kore wa Allah abokan tarayya a ko'ina. Wajen rububiyya Allah, ka tabbatar da duk aikin da Allah ya yi ya shiga cikin zuciyarka cewa Allah shi kaɗai ya yi, ba wani annabi ko mala'ika, ba wani da ya kawo Allah gudunmawa ko ɗauki. Allah bai da leburori akan aikin shi. Duk aikin da Allah ya shi kaɗai ya sama, Allah shi kaɗai ya gina ta. Amma dubi gidanka, ba ginin magini ɗaya ba ne. Dole magini sai ya yi tare da leburorin shi, kafinta ya zo ya yi, mai shafe ya zo ya yi, electric wane ne, kowa ya zo ya aikin shi. To kar ka taɓa tunanin Allah a wajen ayyukan shi akwai sa hannun wani ko taimakon wani ko shawarar wani. Allah bai da wasu injiniyoyi waɗanda suke ba shi shawara. Wannan shi ake kira tauhidin rububiyya. Ka tabbatar da Allah shi kaɗai ne akan ayyukan shi. Sannan in ka tabbatar da haka to sai ka tabbatar da kuma bautar da za ka yi wa Allah to shi kaɗai ya cancanta kaiwa. Kar ka haɗa shi da shek wane, kar ka haɗa shi da sayyidi wane, kar ka haɗa shi da Imamu wane, kar ka haɗa shi da annabi wane, kar ka haɗa shi da wane. Allah shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Ka tabbatar mishi da wannan. In ka tabbatar da waɗannan abubuwa biyu to saura ɗaya, shine tauhidul asma'i was sifat. Allah yana da wasu sunaye kyawawa, Allah da wasu maɗaukakan siffofi. Ka tabbatar da duk wani suna na Allah, Allah kaɗai yake da irin wannan sunan. Ko da ka ji wani da irin wannan sunan, ka ɗauka suna ne ya yi ɗaya, amma ma'anar ba irin ta ɗaya ba. Al'azizu sunan Allah ne. Ga kuma Ƙur'ani ya ba mu labari ga wani mutum a cikin ainihin zamanin Annabi Yusuf sunan shi Al'aziz. Qalat imra'atul azizi, matar Al'azizu ta ce. To Al'azizu ɗin can na Misra, izzar shi ba iri ɗaya ce da izza Allah ba. Sunan ne ya ɗaya, kamar yadda yake kai kanka kana da hannu, agogon da ke hannunka yana da hannu, da hannun da agogonka ke ɗaure da hannun agogonka irinsu ɗaya? Ashe dan suna yayi ɗaya ma'ana ba ta ɗaya. Don haka duk sunan da ya zama Allah yake da shi, ka tabbatar da cewa Allah kaɗai ya kaɗaici da suna irin wannan mai ɗauke da wannan ma'anar. Haka siffa, duk wata siffa ka kai wa Allah rinto. Mutanen Makka na daga cikin kafiran da suka yi wa Allah rinto akan siffofin shi. Suka ɗibi sunaye da siffofin Allah suka baiwa sunayen gumakansu. Sunan Allah al'ilahu, suka ɗauki wata gunkanyarsu ta mace suka sa mata Allatu. Sunan Allah Al'aziz, Suka ɗauki wata gunkanyar su ta mace suka sanya mata Al-Uzza. Sunan Allah Almannan, mai kyauta da ƙari, suka sanya wata gunkanyar su Almanatu. Allah ya ce tilka qismatun dhiza. Wannan rabo ne na ainihin zalunci. To wannan in ka tabbatar wa da Allah waɗannan siffofin, ka tabbatar da wannan tauhidin, to ka fara samun ainihin wato aƙidar musulunci. Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne bai da abokin tarayya. Don haka ba za ka yi sallah don wane ba, ba za ka yi azumi don wane ba, ba za ka yi zakka don wane ba. Duk abin da za ka yi Allah kaɗai za ka fuskanta. Ɓangare na farko na kalmar shahada kenan. Ɓangare na biyu shine sannan ka shaida Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To yadda ka shaida Allah bai da abokin tarayya a wajen rububiyya da wajen uluhiyya da wajen asma'u was sifat, haka kuma ake neman ka da ka tabbatar da cewa manzon Allah wahdahu la sharika lahu fir risalati wan nubuwati wal ittiba'i. A wajen manzanci Allah bai yadda ka bi wani manzo ba. Manzo Musa manzo ne, manzo Isa manzo ne, tsakaninka da su sai dai imani, amma bifa annabi sallallahu alaihi wasallama zaka bi. Don haka al-Imam al-Hakim ya ruwaito hadisi sahihi a cikin Kitabul Mustadrak, ranar da aka tafi yaƙin Khaibar a shekara ta 7 ta ainihin hijiran musulunci, sai ainihin Sayyidina Umar ya tsinci wata takarda ta At-Taura. Domin Umar dama ya yi yaƙi da jahilci tun a jahiliya, don haka Umar ba jahilin jahiliya ba ne, jahili ne dai a jahiliyar kaɗai, amma jahilcin jahiliya bai haushi gaba ɗaya ba. Ma'ana ya iya rubutu da karatu, don haka sai ya ɗauki Attauran nan yana karantawa tun da larabci take. Sai ya ga wasu surori da ayoyi da wasu hukunce-hukunce sun yi daidai da na Alƙur'ani. Sai ya ɗauko Attauran nan ya zo yana karantawa a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mun gane wannan da kyau ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama fuskar shi ta canza, ran shi ya ɓaci. Umar ya dukufa yana ta karatu. Abubakar da ya ɗaga fuskar shi ya kalli fuskar manzo Allah ya ga ta canza, sai ya bugi hannun Umar ya ce sakilatka sawaqil, kai kaya asara, uwarka ta yi asara ka, ina ma uwarka ta yi barinka, kai baka ga fuskar manzon Allah ba ne, kana karanta abu ran shi na ɓaci, fuskar shi na canzawa, kana ci gaba. Manzon Allah ya ce na tuba, na bi Allah, na bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Sayyidina Umar. To a nan ne sai manzon Allah ya yi jawabi, ya ce wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i, ana hazzukum min al-anbiya'i wa antum hazzi min al-umam. Yace ko Annabi Musa ne yake da rai bai halatta ya bi at-taura ba, shi da aka saukarwa, tunda dai na zo sai dai ya bi ne ya bi alqur'ani. Daga cikin annabawa da manzanni ni ne rabonku, daga cikin al'umma kuma ku ne rabona, don haka in yi haƙuri da ku, ku yi haƙuri da ni, ba ɗibowa dama da hagu. A ji a samu wani malami a zaure, wai shi malam mai zabura ɓatacce ne, in ya mutu wuta zai je. Sai malam mai Qur'ani da hadisi kawai. Wannan zamani ne wanda matuƙar ba alƙur'ani da hadisi ka bi ba, har kiyama ta tashi in ka mutu wuta zaka je. Da za a samu attaura gal yadda Annabi Musa ya batta ba a canza ba, da za a samu Injila gal yadda Annabi Isa ya batta ba a canza ba, in ka tsaya kana binta kana mutuwa wuta zaka. Hadisi sahihi cikin Musnadul Imam Ahmad da Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wallahi ku saurara da kyau ku ji, wanda duk ya ji labarin zuwa na ya ƙi imani da ni, in ya so ya mutu yana Kirista ko yana Bayahude ko yana Bamaguje, duk wuta zai je in an tashi kiyama. To da wannan ne sai Annabi ya nuna falalar Kirista ko Bayahudan da ya zo ya shiga addinin musulunci. Da Kirista zai musulunta, duk sallar jam'i in ya zo ya yi, madadin kai an rubuta maka lada 27, shi sai a sa mai 54. Duk ibadar da kuka yi tare shi sai a bashi ninki biyu. Haka Allah ya ce, ula'ika yu'tawna ajrahum marrataini, ladan su ninki biyu za a ba su. Haka hadisi ya faɗi cikin Sahihul Bukhari da Muslim. To da wannan ne ashe ma'anar lallai Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam shine ta'atuhu fi ma amar, yi mishi da'a akan duk abin da ya ba da umarni da barin duk abin da ya hana. Don haka wata rana Abdullahi dan Mas'udin ya miƙe yana wa'azi ya ce Allah ya tsine wa duk matar da take aikin ƙarin gashi Da wadda ake wa ƙarin gashi, masu attachment, kin ji ke da kike da gidan salon, kin ji ke da kike zuwa a yi miki attachment, a ɗibo gashin doki ko godiya a zuba miki aka. Yace Allah ya tsine, Allah ya tsine albarka ga wadda take tafalluj, tana da haƙori ba wushiriya, sai ta je a buɗe tsakanin haƙoranta na sama na daga gaba, wushiriya ta fita. Ko wadda za a je a yi mata shashawa, a yi mata kadangaruwa ne a hannu ko makamantan haka. Yace duk Allah ya tsine musu albarka. Ashe akwai wata malama ta haddace Qur'ani ita ma zamanin sahabbai. Ku riƙe wannan maganar da kyau, ku bi ni bashin ta, anjima za a dawo da ita. Ga wata malama ta san Alqur'ani tun daga bakarar shi har nasi ta haddace. Ku riƙe ta da kyau, ku bi ni bashin ta, akwai wani gini da za mu yi a ƙarshen ta insha Allah. Sai ainihin wannan mata da ta ji labari sai ta ce, me ya samu Ibnu Mas'udin yana cewa Allah ya tsine, Allah ya tsine, Allah ya tsine? Ni na karanta Qur'ani na haddace tun daga Bakara har Nasi, ban ga inda Allah ya tsine wa mai waɗannan abubuwan ba. Abdullah dan Mas'ud ya ce ku je ku gaya mata in dai ta sauke Qur'ani lallai ne ta ainihin ga wannan wuri ta karanta. Sai ta ce a gaya mata sura ta nawa, aya ta nawa, wace sura, wace aya. Ibn Mas'ud ya ce bata karanta wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, abin da Manzo Muhammad ya zo da shi a karɓa, abin da ya hana a hannu. Ta ce ta karanta. Ya ce to manzon Allah ya hana a yi ƙarin gashi, manzon Allah ya hana a je a buɗe wushirya, manzon Allah ya hana a je a yi tsaga. To da wannan ashe duk mai neman ya tabbata a musulunci sai ya zama annabi ne kaɗai abin bin shi sallallahu alaihi wasallam, bai da wani da zai bi in ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce ka'idar da sahabbai suka ɗauka kansu, tabi'ai ita suka ɗauka kansu, atba'u tabi'ina su al-Imam Malik ita suka ɗaukar kansu, waɗanda suka biyo bayan su ita suka ɗaukar kansu, sai suka zauna lafiya. Cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to daga kanshi za a rufe shafi. Shi yasa Bukhari ya ruwaito hadisi, Sayyidina Umar yana da mata mai suna Atika, tana zuwa masallaci sallah, shi kuma baya so, amma ya kasa hana ta. In ya kintsa ya naɗa naɗi zai fito masallaci, ita kuma sai ta ɗauko hijabi. Ina za ki? Sai ta ce masallaci. Sai ta amma dai kin san Umar baya so. Sai ta ce to ya hana mana. Sai ce ai ba zai iya hana ba. Sai ta ce me yasa? Sai ce annabi ya ce kada a hana. Sai ta ce to sai a barta ta je. Ya aka iya, tunda ta iya karatu ba za a zalunce ta ba. Jama'a mun gane wannan da kyau? Sayyidina Umar kenan, Allah ya kara mishi yarda. Baya so matar shi ta je masallaci, amma ya kasa hana ta don annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi wal yakhrujna tafilat. Mata bayan Allah ne, in za su je masallaci maza kar ku hana su. A cikin wani hadisi ya ce idza sta'azanat zawjatu ihda kunna fala yamna'aha. Idan matar ɗaya daga cikin ku ta nemi izinin za ta je masallaci, ahir kada mijin ya sake ya hana ta. Saboda haka baya so. Abdullahi dan Umar dan shi shi ya ruwaito wannan hadisi. Wata rana sai ya miƙe a cikin masallaci yana wa maza wa'azi. Maza kar a hana mata zuwa masallaci, annabi ya ce ka a hana. Ashe yana da wani ɗa mai suna Bilal, shi kuma yana da zafin kai. Ai wallahi zamani ya canza, mata sun lalace, ba ka ga abin da suke a masallacin, wallahi sai mun hana su. Ibn Umar ya ce saurara, ina ce maka manzon Allah ya ce la tamna'u, kai kuma kana cewa wallahi lanamna'uhunna, wallahi sai mun hana su. Manzon Allah yana kada a hana, kai kuma kana rantsuwa. Aka ce ya tsine mishi albarka so uku, ya ce ba zai sake magana da shi ba har abada, kuma har suka mutu baya magana da shi. Dan ka san al'amarin manzon Allah a wurin sahabbai al'amari ne mai girma. Manzon Allah ya faɗi magana ya ce kada a hana. Wallahi da yadda ka ga rikicewar zamani, ka ce magana manzon Allah tana nan gaskiya, sai ka ce mata ku kuma ku rinka kiyayewa, ku rinka kiyayewa. Ba za a hana ku ba tunda an ce kada a hana, amma ku rinka kiyayewa. Ga Aisha duk imaninta, duk karatunta, da ta dubi irin mata da yadda suke a masallaci, da gogoro ne da gwaggwaro da menene, sai ta ce wallahi manzon Allah da ya ƙyale ku ku je masallaci yana da rai, da ya rayu irin wannan lokacin ya ga irin katobarar da kuke, da ya hana ku. Abin tambaya, me yasa ita Aisha bata hana ba, ko bata isa ba ne? Ba madam bace guda? Ba first lady bace? Amma bata hana ba saboda me abin wanda Allah ya danka a hannun shi ya ce kada a hana.
To abin da muke cewa, matuƙar kana son musuluncin kai tabbata, sai ka tabbatar da wannan. Ba abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya, kuma manzon Allah shine abin biyayya. Shi yasa aka ce maka manzon Allah ya ce ko yayi ko ya ƙyale, wallahi ko baka so ka bari. An kintsa an tafi aikin hajji daga Madina. Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɗauki harama aikin hajji tare da yadda jama'a suka ɗauka, shine kirani, za a haɗa hajji da umra ba tare da an raba ba, amma bata koro hadaya daga dabba daga wajen Makka ba, daga wajen harami. Da aka isa an yi tafiya har an ɗauki harama an yi nisa, sai Annabi ya ce duk wanda bai koro dabba ba ya canza niyyar shi ta ainihin kirani ta koma tamattu'i, in ya umra ya warware, daga baya ya ɗauki hajji, in ya so sai ya yanka dabbar da ta sauƙaƙa mishi, ko kuma ya azumi guda 3 a can, anan in ya dawo ya guda 7. Shikenan Fatima sai ta shiga cikin jama'ar da suka shiga wannan ka'idar. Shi ko Annabi sai bai warware ba, tunda ne ya koro hadaya daga wajen harami. Qur'ani kuma ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Ahir in kuka sake kuka koro hadaya daga wajen harami, kar ku sake ku aske kanku, kar ku shiga cikin halacci sai ran da ainihin hadaya ta kai inda ya halatta a yanka ta, shine sai ta kai ƙasar Makka, sai ranar babbar sallah. Don haka Annabi bai warware ba. Fatima da sauran jama'a sai suka warware, sai ta caɓa adanta. Ana aikin hajji ba a ado, to amma tunda an ce su yanke haramarsu sun yi umra, sai suka yanke, sai ta caɓa ado, sai ta koma ta yi zamanta a ɗaki. Mai gida ya iso daga ƙasar Yaman, Sayyidina Ali lokacin Annabi ya naɗa shi gwamna. Yana isowa sai ya shigo, ina Fatima take? Aka ce tana ɗaki. Ina ɗaki? Gashi. Yana shiga kawai sai ya same ta ta caɓa ado, sai hauta da faɗa, ke hauka kike, ana aikin hajji ba a shiga halacci ba, ki je ki caɓa ado haka? Sai ta ce amarani abi, ta ce babana ne ya umarce ni. To yanzu Fatima ta isa ta faɗa haka, amma da ni da kai da ke da ku da su, in ka ce amarani abi, ƙarshen ta sai ka samu kanka a wajen musulunci. Don haka sai ta ce amarani abi, babana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya umarce ni. Sai Aliyu ya tashi kaco kam sai ya tafi, ya manzon Allah, ya zan zo in samu Fatima ta caɓa ado ana aikin hajji kaza kaza? Sai ce sadaqat ibnati, yata ta faɗi gaskiya, ana amartuha, ni na umarce ta. Ba su koro hadaya daga wajen harami ba, na ce su warware, daga baya sai su ɗauki harama aikin hajji. To amma kai ne gida da ka zo kana faɗa, wace irin harama ka ɗauko? Sai ce ni kam daga ƙasar Yaman da na kintso zan ɗauki harama, sai na ce ya Allah, na ɗauki irin harama duk da manzonka Muhammad ya ɗauka sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana yanzu kun ga irin yadda sahabbai suka amincewa Annabi ko? Haka ake so ka zama ɗan gani kashenin Annabi. Duk abin da Annabi ya ce to babu kantafi, ba ɗigirgire, gaskiya ne wannan daren dakan, ba za ka yi asara ba duniya da lahira. In ba haka ba, kana ƙasar Yaman ka ɗauki haramar wanda yake ƙasar Madina, baka san irin haramar ba, amma sai ka ce ya Allah, duk irin haramar da ya ɗauka ni ma irin ta na ɗauka. Sai Annabi ya ce to Allah ya sa ka koro hadaya daga wajen harami. Ya ce na koro. Ya ce to da ni da kai sai mu zauna ainihin a cikin harama har sai ranar babbar sallah. Yadda suka amincewa Annabi a cikin addini, wannan hadisi al-Imam Ahmad ya ruwaito shi, al-Imam Muslim ya ruwaito shi. Yadda suka amincewa Annabi a cikin addini, haka suka amince mai a cikin dukiya. Abu Dawuda ya ruwaito hadisi sahihi, Annabi na zaune da la'asar sai wani ya zo, ya manzo Allah, ka ganin nan fa ni ban yi cefa ne ba, ga la'asar ta yi. Waye ga mai gida ƙarfe 5 ko 6 bai cefa ne ba, ya ka gama zurai, duk wata hira ba zai ji kwance hankali ba. Dan haka yazo, ya manzo Allah, ban yi cefa ne ba. Manzo Allah ya dubi wannan mutum, in na ɗiba yanzu na bashi, gobe ma dawowa zai yi, to ai ni aiki bai kare min ba. Sai Annabi ya ce kai baka da komai ne a gidanka? Ya ce ba abin da na mallaka sai salka, randa, kamar yanzu ka ce fridge, sai buzu da matashin kai, su kenan abin da yake gidana duka. Annabi ya ce je kaka kwaso su. Aka je aka kwaso kayan gidan shi gaba ɗaya, kamar yanzu kai da talabijin da bidiyo da fanka da komai aka kwaso aka juye gaban Annabi. Sai ja baya ya zauna. Haka sahabbai suke, duk abin da Annabi ya hukunta daidai ne, saboda Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi shi kun shiryu, da kun saba mishi fa kun bata. Saboda haka tunda sun yarda da wannan doka gaskiya ne, sai ja da baya. Sai Annabi ya ce jama'a, wa zai sai kayan nan? In kai ne sai ka ce manzo Allah, firiji din da muke dan neman na abinci ne fa. A'a, su sun amince. Manzo Allah ya ce wa zai siya? Wani sahabi ya ce dirhami 2. Manzo Allah ya ce ba mai ƙara. Wani ya ce 3.
Dirhami 3. Manzo Allah ya ce kawo kuɗi, kayan gidanka duk an siyar. Aka ba shi dirhami 2, tafi ka siyo gatari ka kawo mini. Ya je siyo gatari aka kafe. Kaga dirhami 1, eh, tafi kai cefa ne. Ya je cefa ne, ya dawo, sai annabi ya ce ɗauki gatarin nan. Sai ce mishi awalil Madina, gabashin Madina, dajin oda, ga ice can, ka je ka sara ka siyar, kada in ga ka sai bayan kwana 17. Bayan kwana 17 sai gashi ya zo majalisa annabi yana saba sabuwar riga. Annabi ya ce wannan bai fi ba, wannan bai fi ba, da ka je kana roƙo a ɗauka a baka ka ji kunya, balle a hana ka. Manzo Allah shi ya fara kafa poverty alleviation ko? Ko? Manzo Allah shi ya fara kafa different menene better life. Duk manzo Allah duk wani abu, duk al'amarin alheri manzo Allah ya zo da shi, salawatullahi wa salamu alaihi. To wannan amincewar sai ka yi wa manzon Allah ita. Kar a taɓa gaya maka manzon Allah ya ce ka ji zuciyarka ta yi ƙaiƙayi. Mai yiwa imaninka a yanzu bai kai ka ɗauka ba, ja bakinka kai shiru, nan gaban Allah ya kai imaninka ya ɗunɗumu, shikenan. Ba kamar batir ba ne? Duk sanda batir ya zama ba a yi recharging nashi sosai ba, sai kaga ya kasa ɗaukan kaza da kaza. In aka ƙara mai wuta nan da awa 5 fa, sai kaga ya ɗauki abin da ake so. Haka imani a cikin aƙidar ahli sunna yana raguwa yana ƙaruwa. Imanin wani ya fi na wani, na wani na ƙasa da na wani. Don haka mai yiwa imanin ka bai kai ka iya ɗaukan kaza ba, imanin wani ya iya ɗauka. To in shi ya ɗauki wannan abin, kakkace ya cika zafin kai. Shi yasa Bukhari ya ruwaito hadisi ga sahabbai sun yi tafiya da watan azumi, wasu suna tafiya suna azumi, domin Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumin shi yafi alheri gare ku. Sannan ga hadisi kuma ya ce laisa min albirri as-siyamu fi safar, ba shi cikin biyayyar Allah yin azumi a halin tafiya. Saboda annabi ya ga wani mutum ya galabaita, manzo Allah yake wannan fa lafiya? Aka ce azumi ya ɗauka a halin tafiya shine ya suma. Manzo Allah yake laisa min albirri as-siyamu fi safar, yin azumi a halin tafiya ba bin Allah ba ne. Malamai sai suka ce yanzu wannan hadisi da waccan aya sun bayyana mana ka'idar yin azumi a halin tafiya. Wanda duk yake da ƙarfin yayi azumi a halin tafiya, to wa anta sumu khairul lakum, yin azumin shi yafi alheri. Domin ka san yin azumin Ramadan a cikin watan Ramadan yafi falala. Ko da an baka dama ka sha bayan azumi in ka rama ramuwar tayo, amma fa falalar bata kai ka yi shi a cikin azumi ba, saboda darajar wannan watan. To in ko ba za ka iya ba fa, ka je ka galabaitar da kanka, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to baka bi Allah ba. Dan haka sai sahabbai suka ɗauki wannan tsarin, ana tafiya wani na azumi wani na shan ruwa. Anas ya ce mai azumi baya aibanta mara azumi. Dan kai ka ɗauki azumi ka dubi wannan ka ce kada Allah kai rago da Allah nan da Kaduna ba za ka yi azumi ba da Allah, ce a ba aibanta. Sannan mara azumi baya aibanta mai azumi a ce ku kun cika zafin addini, kun cika zafin kai. A'a, tunda duk doka Allah suke bi. Jama'a wannan a taƙaice ita ce shine bayani game da kalmar shahada. In kana son tsantsar samun tauhidi, je ka ɗauki littafin Taysirul Aziz Al-Hamid, littafin Malam Suleiman dan Muhammad dan Abdul Wahhab, jikan Muhammad bin Abdul Wahhab, tare da ɗaya sharhin na Malam Abdulrahman, dukkan su jikokin ainihin Abdul Wahhab ne, da ɗaya sharhin na shi Malam Abdulrahman mai suna Qurratu Uyunil Muwahhidina. Waɗannan littattafai zaka samu tsantsar bayani game da tauhidin da Allah ya aiko annabawa da shi. Amma tsarki ya tabbata ga Allah, shedanun malamai sai suka hana bayan Allah karanta waɗannan littattafan. Akwai wani malami Alhilali, mutumin ƙasar Mauritania, ya gudun hijira daga Mauritania sai ya koma Madina ya zauna. A lokacin suna tare da shehunansu na ɗariƙun sufaye a wannan ƙasar ta Mauritania. Shehunansu sun hana su karanta littafin Fathul Majid, sun ce littafin Yahudawa ne. Ya ce a lokacin da ya zo Madina sai Allah ya taimake shi sai ya samu littafin Fathul Majid sai ya karanta. Sai ga yanzu wannan shine littafin da aka hana mu karantawa. Aiko in dai haka ne an zalunce mu. Sai ya ce na tabbatar har ga Allah su kansu malamanmu da suka ce kan mu karanta littafin nan ba su san littafin ba, bari in yi dabara.
Sai ya yage bangon littafin, duk inda sunan littafin yake daga baya sai cire. Da ya tafi gida hutu, sai je ya samu babban shehi, gashi nan da carbin shi ne a hannu da tumakasa a wuya. Shehi ana ta zikiri, sayyidi, sai miƙa mishi, akramakallahu, wani littafi ne gashi shine na samo shi na tauhidi. Na ce to amma ba zan duba ba sai ku manyan malamai kun duba, in ya dace mu duba mu duba, in kuma bai dace ba yadda kuka ce ai haka za a yi. Ya bar wa sayyidi littafi. Bayan kwanaki sai ya dawo, sai malamin nashi shehin yake cewa wannan littafi tun da nake karanta littafin tauhidi ban taɓa karanta littafin da ya kai shi bayanin tauhidin annabawa ba. Sai ce iya malam, ya ce ai ƙwarai da gaske. Sai ce to algafata malam, wannan shine littafin Fathul Majid wanda kuka hana mu karantawa a da kafin mu bar gida. Sai malamin ya faɗi yana kuka ya sujuda. Haka za ka ga mafi yawanci yanzu za mu kulla wa'azin nan sai ka ji ana cewa wasu yawan gudun ku yawan ladan ku, yawan gudun ku yawan ladan ku, wai kamar hadisi, wai yawan daga nan Dogon Bauchi in ka gudu kai Sabon Gari to lada 10, in ko ka kai Samu Ruto 30, in ka kai Huntuwa ko 50. Dan haka yawan gudun ku yawan ladan ku. Sai su hana mutane. Haka suka yi ta yi. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Annabi yana karatun Qur'ani, sai manyan shehunan su na Makka a lokacin kafirai suna ce musu kar ku sake ku saurari karatun Muhammadu, in ana karatun ku ta iskanci, ku ta daga murya, mai yawa murya ku ta rinjaye shi. Haka Abubakar Siddiq ya zo ya buɗe masallaci ƙofar gidan shi, yana karatun Alqur'ani yana sallah. Matan mushrikai da ƴaƴan mushrikai su kewaye suna jin Qur'ani, yaran su ne, su ta kuka. Nan sai kafiran Makka suka yi taro, anya za ta saɓu ko Abubakar zai janye mana al'umma. To dama Abubakar shi mai gidan jama'a ne. Ka san duk sanda kake kana ɗan miƙawa, kane kana ɗan miƙawa, ba a cika zagin ka ba. To Abubakar mai kuɗi ne, to shi annabi ba mai kuɗi ba ne, wa'azin zai yi kawai, don haka zagi ya yawa akan shi. Amma Abubakar ga masallaci ya buɗe, za a yi sadakar shinkafa ƙofar gidan shi, za a dafa wake da shinkafa, kaga za a zo a taru. To da ya zo ya fara sallah, an fara karatu, sai kuma matan mushrikai sai su kewaye sai su ta kuka. Sai kafiran Maka suka ce ba za ta sa'u ba. Abubakar, ko ka rufe masallaci ko mu rufe, ko ka bar gari, ko dai a san yadda za a yi, amma wannan karatu naka ya zama jaraba. In ka je gida za ka zagi Ƙur'ani, sai matarka ta ce a'a na ji gaskiya ne, ba wani gaskiya ne. To sai kaga abu yana zama maka ribas. Abubakar ya ce to shi kenan, matsala mai sauƙi ce. Sai Abubakar ya rufe masallaci, sai haɗa kayan shi a jaka, Ghana must go ce, akwati ne, sai saba sai ya fita. Har ya yi dira ya kusa da iyakar Makka, sai wani mutum Ibnu Daghinna sai ya haɗu da shi. Abubakar sai ina? Ya ce mutanen Makka sun ce ba su son in yi sallah, ba su son in yi karatun Ƙur'ani, ni kuma ba ni son tashin hankali, don haka na rufe masallaci zan bar garin. Ya ce ka koma, irinka baya gudun hijira ya bar gari, kuma ba a kora irinka, ka koma mu je za ka shiga alfarmata. Wannan kafiri Ibnu Daghinna ya je ya tsaya a ƙofar Ka'aba, ya yi shela, jama'a suka taru, ya ce jama'a ni ne Ibnu Daghinna, wannan Abubakar ne, na gan shi zai gudun hijira ya bar garin nan, saboda an ce ba a son karatun shi, ba a son wa'azin shi, ba a son sallar shi, ni na dawo da shi ya shiga cikin alfarmata. To Larabawa suna da irin wannan. Da za a samu wani misali da aka tsine mai albarka a anguwan nan aka kore shi, a ɗabi'ar Larabawa, idan da za a samu wani yaro ƙarami ya je ya dawo da shi, in ya zo ya ce wa dattawa na dawo da shi, to a ɗabi'ar Larabawa sai su ce to shikenan kai ka ci albarkar wani. Larabawa ba sa kunyata junansu. To sai musulunci ya tabbatar da irin wannan alfarmar. Don haka yanzu nan a jahiliyarsu su suke, sai ya ce ya dawo da Abubakar a cikin alfarmai, sai suka ce to shikenan kai Abubakar ka ci alfarmar masu alfarma. Abubakar ya buɗe masallaci, ai nan da nan sai labari ya kewaye gari, jama'a an buɗe masallacin Abubakar, yau za a yi karatu, yau za a yi sallah. Nan da nan matan mushrikai suka zo, su ba sallah suke ba, ba karatun suke ba, amma za su tsaya ne suna ji, saboda in ka ji Qur'ani kuma a bakin Abubakar Siddiq, ai daɗi ya kai daɗi jama'a. Yanzu ma kana jin kira'a su dai su kana limshe ido, balle kana jin Abubakar Siddiq, ka ji su dai ma balle Siddiq, as-Siddiqul Akbar wal Khalifatul A'zam, as-Siddiq Abu Siddiqa, babban aboki maganin munafikai.
Jama'a, mun gane wannan da kyau? Saboda haka nan da nan masallaci ya cika da almuru. Abubakar ya zo ya fara sallah, aka fara kira'a. Kashe gari fa sai anguwa ta cika, wan kashe gari sai anguwa ta sake ɗinkewa. Ai Abubakar yana nan yana karatu. To fa sai jama'a suka zo kuma mushrikan Makka, to Ibnu Daginna, kaga dai wannan jaraba da za ta fita ta bar garin nan, kai ka dawo da ita. Abin yanzu kaga ya wuce ka'ida. Dan haka ka je ka mayan mai da alfarmashi, mu za mu san yadda za mu yi da shi. To ya ce kai, ni ma fa na ga abin da Abubakar ya wuce ka'ida. Gaskiya Abubakar, masallacin nan naka dai ko ka rufe ko ka daina karatu. Abubakar ya ce ba zan rufe masallaci ba, ba zan bar gari ba, ba zan daina karatu ba. Alfarma na mayar maka, na shiga cikin alfarma Allah. Abubakar Siddiqu kenan. Ya ci gaba da karatu, sai a zo ana taruwa. Sai ya zama su waɗancan tsoffin najadu da ke hana a zo a ji karatun, sai su lallaɓo, su ma suna ji kuma. Sai mutum ya je ya samu wani lungu sai ya lif yana ji malam. To ya manta ya rufe ido yana jin daɗi, sai wani ya zo sai a ba ku ne kuma kuka hana ba? Sai ce kai za ka mana rashin kunya ne, ka ga yaran zamani, ka gani haka suka rinka yi. To babu irin abubuwan da ba su faru ba na gwagwarmaya. Haka dai mutanen nan suka ci gaba da yada addinin musulunci. Wannan hadisi Aisha ta ruwaito shi, yana cikin Kitabul Masajid a cikin Sahihul Bukhari a mujalladin farko, juz'i na farko. A taƙaice jama'a, wannan shine bayanin gaskiya. Ka je ka samu littafin Fathul Majid. Wallahi wannan littafi littafi ne wanda inda za a zaunar da musulmi a karantar da su, da sun san Allah haƙiƙanin sanin Allah. Dan na san gaya muku, duk bala'in da ake a Najeriya yanzu kuskure ɗaya ne aka yi. Duk wani gyara da za a nema wallahi ba zai gyaru ba sai an gyara wannan kuskuren guda ɗaya da zan faɗi, shine a sanar da mutane Allah. Mulkin demokuraɗiyya is not the answer and it will never be the answer and it will never be the solution. Mulkin soja, mulkin wandan ƙarfe, mulkin kama karya, gargajiya, duk baki ɗaya wallahi ba zai solving problem ɗin Najeriya ba. Amma me ya solving problem shine a sanar da mutane Allah. Kai in ka san Allah ba za ka je ka sha giya ba. In ka san Allah ba za ka je ka yi zina ba. Duk abin da za a haɗa ka da shi, yalla bai kaza, ranka ya daɗewa ne, doka kaza, ku ta hayaniya, ku ta buga takardu, wallahi ku sanar da mutane Allah. In kuka sanar da su Allah, sai kotu ta zauna shekara da shekaru, alkali na cin albashi, bai shari'a komai ba. Kai za ka fasa kan wani? Ba za ka saci kayan wani? Ba za ka sata ba. To amma in baka san Allah ba fa, duk kuɗin nan da ake kashewa a kafa ma'aikata kaza, a kafa ma'aikata kaza, maganin yan fashi da makami, maganin kaza, ba zai yiwu ba. Abin da ake buƙata shine a zaunar da mutane a sanar da su Allah. Ka je ƙasashen da suka san Allah ka gani inda direba zai kwaɗo mota da gudu da tsautsayi, in ya make wani sai ya fakin, sai ya saka hannu a kaya, shiga uku, ya lalace. Yana jiran ne a zo a kama shi fa. Ba yana da damar gudu fa, amma sai sa hannu a ka, a zo a kama shi. To shi ba diyar da zai biya ko kafara yake ji ba, yanzu yaya zai yi da ya kashe wani bawan Allah? Saboda ya san Allah, an shayar da zuciyar shi tsoron Allah. Amma a nan ƙasar fa, da mutum ya buge da ya ga wuru-wuru sai ƙara giya, boom, garin gudu sai ƙara da na biyu. Ba haka yake faruwa ba? Shi yasa a matsayinku na shugabannin ƙasa, ko gwamnoni, ko ciyamomi, ko kansiloli, ko dattawa, ko malamai, ko shugabanni, ko su wane ne, wallahi tauhidi shine awwalu ma yajibu alal mukallafi. Al-Akhdari ya ce tashihu imanihi, ingantar da imani, a sanar da mutane Allah. Da mutane sun san Allah shikenan, zaka ga duk matsalolin nan sun huta. Baka mamaki yanzu ga wutar lantarki ba ta a Najeriya, amma Nijar san musu ake ana sayar musu, ga wutar lantarki can. Me ya kawo mana wannan matsalar? Ba a san Allah ba. Wani kawai sai je ya samu transformer sai lalata da gangan, saboda bai san Allah ba. Abin da yake tsoro kada police ya gan shi. To tunda police baya kusa ƙarfe 1 dare shikenan. Da an sanar da shi Allah fa, da ya san cewa inna Allah hayyul la yamutu, Allah rayayyen sarki ne baya mutuwa, kuma la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, gangadi ko bacci baya ɗaukan Allah. To jama'a ku san wannan.
Na biyu sai ya ce tsai da sallah, yin sallah akan lokacinta yadda aka ce a yi ta. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari da Sunan Abi Dawuda. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Maliku dan Huwairi shine sahabin da ya ruwaito wannan hadisi, yace da suka koma ƙasar su ta Basra sai suka rinka yawo masallaci masallaci suna karantar da mutane sallah. Ku koya wa mutane sallah, ku umarci mutanen gidanku da sallah, ‘'ya'yanka da matanka ka umarce su da sallah. A matsayinka na ranka ya daɗe da kake ainihin shugaba ne na ƙaramar hukuma, ko kake shugaban majalisa, ko kake darakta a ma'aikata, ko famsec, ko minista, ko gwamna, ko shugaban ƙasa, ka tirsasa mutane su tsaye da farlancin Allah a ma'aikatar ita ce sallah, sai kaga an kula da dokar da ka saka. Imam Malik ya ruwaito hadith asari sahihi cikin Muwatta. Sayyidina Umar ya rubuta wa ainihin ma'aikatan shi, ya ce ku sani da cewa tsayar da sallah a kan lokaci ya fi muhimmanci a gurina ni mai gidanku fiye da aikin gwamnatin da na ɗauke ku nake ba ku albashi. Don haka duk yadda aiki ya rintsi, kwamfuta ko rikicewa za ta yi ƙetare can aka kira sallah, ka je kai sallah. Haka Allah ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi, mazaje waɗanda kasuwanci ko wargi ko wata harka ba ta hana su game da ainihin ambaton sallah, ai ambaton Allah, wa ani salati, kuma ba kasuwanci bai hana su ainihin sallah. Sai a ce mutum yana zaune a ofis wai ba zai sallah azhar da la'asar ba sai ƙarfe 5, wai aiki mai yawa, haka zai yi yau, gobe haka zai yi, haka jibi zai yi, gata haka zai, haka zai yi har ya mutu. Wace hujja kake da ita? Aikin gwamnati ko kasuwa ko aikin ofis ko noma wasila ce da za ta kai ka zuwa ga bautawa Allah. Dan menene za a ce ainihin wato wannan abu da zai kai ka zuwa ga yadda za ka bautawa Allah kuma ya fi bautar Allah muhimmanci? Daga nan za ka gane ka ɓata. Jama'a musulmi mun gane wannan da kyau ko? Ka duba ka gani yanzu gidanka, ka sa an yi sallar isha a yau? Ka sa an yi sallar magariba? Hadisi ya zo sahihi cikin Sunan Abi Dauda da ainihin Musnadul Imam Ahmad. Annabi ya ce ku umarci ƴaƴanku da yin sallah suna shekara 7, in suka kai shekara 10 suka yi ku buge su. Jama'a mun gane wannan da kyau? Kana umarnin ƴaƴanka da matanka da Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Allah ya ce ka umarci ƴaƴanka da yin sallah kuma ka daure a kanta. Ka sani yin sallah a kanka wajibi ne, umarnin ƴaƴanka da yin sallah wajibi ne, matanka ka umarce su da yin sallah wajibi ne. To idan mutum ya tsaye da sallah zai iya tsaye da komai. In ya tozartar da sallah sai ya fatattaka duk wata shari'ar Allah. Dan haka duk mutumin da bai damu da sallah ba, baya yin ta ko baya yin ta akan lokaci, na rantse da Allah sai ka samu bayan wannan yana yin wani fasikancin, ko dai sai ka same shi turun macuci ne, ko tantirin mashayin giya ne, ko cikakken mazinaci ne, ko kuma annamimi ne, ko magulmaci, ko makaryaci. Ba yadda za a yi mutum ya tozartar da sallah laifin ya tsaya iya nan, wallahi sai ya hada da wani babban laifin. Kai da kake saurare na, ka gwada da kyau ka gani, baka yin sallah akan lokaci, ka tuna laifinka da kake iri kaza, ka yi ƙoƙari ka gyara, domin yanzu kai kana da lokaci. Wanda ya riga ya mutu shine bai da lokaci. Haka mawaƙi ya ce wa fi qabdi kaffi tifli inda wiladatin dalilun ala hirsi alladhi huwa jami'u, wa fi bastihi inda al-mamati alamatun ala fanzuruni qad kharajtu bila shay. Yace kana ganin an haifi dan jariri sai ga ya zo da hannun shi a diddin kula ko? To yana ce muku fa ya zo tara dukiya ne, ya wawuro nan, ya wawuro nan, ya wawuro nan, dan haka hannun shi a dunkula fa, dama da hagu ko ta ina. Sai ce baka ganin mutum ya mutu sai kaga ya watsar da hannayen ya baza su haka? Yace ko ka san ma'anar wannan baza hannu? Yace yana ce muku ne ala fanzuruni kad kharajtu bila shay, jama'a ku dube ni gashi na fita duniyar ba komai a hannuna. Idan ka mutu, in kai ne kake da masakar da ake sakawa gambari ko shadda ko leshi, in aka yi maka likkafani da shi wannan leshin kowa gambari kowane iri ne, a samu irin wannan mai tsada ko leshi ko menene, sai a ce an aikata makaruhi, sai dai a samu farin nan a sa maka, shine iya rabonka. Kowane ne kawa kai ba za ka ci likafanin ₦10,000 ba, Ka ci da yawa ka ci na naira 1,500. Duk sauran dukiyar fa ka batta a nan gida. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء. Duk abin da ka tara ka bar shi a baya. Shi yasa wani kafiri a Makka yana bugun ƙirji ne wa Annabi izgilanci, ya ce tashin kiyamar in ma gaskiya ce Muhammadu, ni ina da 'ya'ya da za su tsaya mun a gaban Allah naka, ina da dukiya, ba dai iyakarta kenan ba, 'ya'ya da dukiya za su tsaya min, to ina da su. Yana tafiya yana da 'ya'ya guda tara ƙarti, majiya ƙarfi, suna tasa shi a gaba. Baba da ki kowa muna nan. Sai Allah ya ce a fara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-azabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Allah ya ce baka ga wannan mutum ba wanda yake cewa wai ranar kiyama in ma har gaskiya ce wai zai je da 'ya'yan shi da dukiyar shi za su tsaya mai. Allah ya ce tambaya, sun yi alkawari da Allah ne? Ko kuwa ya leko kiyaman ne tun kafin a yi kiyamar ya leko ta ne? Ka san ɗalibai in za a yi jarabawa in suka gano jarabawa ba sai ka ji ana an ga wata ba? To shin ya ga wata ne? Ya ga watan kiyama? Ya leko ne? Allah ya ce kalla. Malamai suka ce duk surar da ka ji ta ce kalla to makkiya ce, tsawa ce, a Makka aka saukar da ita. Ya bar wannan magana. Sanaktubu ma yaqulu, za mu rubuta duk abin da yake faɗi, wa namuddu lahu min al'azabi madda, za mu faɗaɗa mishi azaba matuƙar faɗaɗawa. Wa narithuhu ma yaqulu, duk abubuwan da yake faɗin yana da su, ƴaƴa da dukiya, za mu bar su a nan baya. Wa ya'tina farda, zai je gare mu matsiyaci. Ba wanda ya duro duniyar nan da ɗan diras, ba wadda ta duro duniyar nan da rigan mama da siket. Duk wanda ya zo tsirara ya zo tik. To in ka tashi fita haka zaka koma wurin Allah, daga kai sai halinka. To jama'ar musulmi wannan kenan. Shi yasa a tsaida sallah, sallah kuma a yi sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya yi bayani har mimbari yake ɗarewa ya kwatanta wa sahabbai sallah a aikace. Sallah tana da matuƙar muhimmanci a wurin shi. Sayyidina Umar yana cikin jini amma bai haƙura ba sai da ya ba da muhimmanci game da sallah. Sannan azumi, shari'ar musulunci ta wajabta azumi. Yaya manzon Allah ya ce ai azumi? Wajibi ne. A can baya ga hamshakin littafi da shehun malaman hadisi ya rubuta, a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi, littafin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Littafin da ke kwatanta sallah annabi tun daga kabbar harama Allahu akbar har zuwa assalamu alaikum. Yana kawo maka hadisai ne ingantattu garan gangariya, kwandala ɗaya a miliyan 1. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Wannan littafi malaman zamanin shi sai da suka sara mishi. Allamatul Jazira bin Baz sai da ya ce Albani ya rubuta littafi yana kwatanta sallah annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba a taɓa rubuta littafi mai inganci wanda yake kwatanta sallah annabi kamar shi ba. An fassara littafin da turanci. Akwai wani ainihin babban almajiri daga cikin almajiran ainihin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, bature ne ya karatu a Jami'ar Islamiyya, ɗalibin Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya fassara shi da turanci. Ka je ka samu wannan English translation. Sannan akwai gogaggen malamin hadisi ƙwararre a fannin fiqh, Malam Ibrahim Tofa, yana nan a ainihin nan Kano, gidan shi yana kusa da gidan zu, ya fassara littafin Sifatin Salati, fassara ta gaskiya, ba irin fassarar da wasu 'yan kasuwa suka yi ba suka rarrage abubuwa. An gane wannan da kyau ko? Waɗannan ka je ka samu don kai sallah irin ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ƙasar da muka yi sukutun da guda mun kwatanta sallah annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace, yaya ake sallah irin wadda ta zo alkur'ani da sunna. Sannan muka biyo baya da ƙasar na biyu na bidiyo, shi ma muka amsa wasu amsoshin tambayoyi da aka yi ta bugowa akan wannan ƙasar. Yanzu muna kan ƙasar na uku na bidiyo wanda in Allah ya so shi ma duk matsaloli ne game da sallah za a tattauna. Wannan kenan. Koma kan azumi. Azumi sai ka yi irin yadda annabi ya yi. Azumin da annabi ya kuma bai da wahala. In an ce an ga wata gobe sai ka tashi da azumi gobe. An ga wata yau da daddare tashi da azumi. An ga wata sauke, haka annabi ya ce. Wannan kenan.
A'a, ba a ga wata ba, sai ka tashi shikenan kana cin tuwonka. Sai 12 rana sai aka ce ai an ga wata a Sokoto jiya, labari bai zo mana ba mu mutanen Zaria. Daga 12 ranan nan sai ka ɗauki niyyar azumi, ba wai ka kama bakinka ba. Cewa ka kama bakinka bayan sallah karama, wannan magana mai rauni ce daga cikin maganganu da malaman fiqh suka yi. Ingantacciyar magana ita ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai azawa rai sai abin da ran zai iya. Shin ka ji an ga wata ne ka ki ɗaukan azumi? Baka ji ba sai yanzu 12 rana. 12 ranan nan sai ka kudurta niyya a lokacin nan sai ka ɗauki azumi, shikenan ba ramuwa bayan sallah. Dalilin wannan shine hadisin da ya zo cikin Bukhari daga Sayyidina Umar. Sun sha ruwa wata rana, ashe kawai rana ce ta ɓuya, lullumi aka yi. An gama shan zoɓo da wane ne da wane ne, sai ga rana ɗau, sai la ilaha illallah, za a rama za. Umar ya ce kai jama'a ba mu son wauta, da gangan muka yi? Ba da gangan muka yi ba. An ce mana rana ta faɗi a sha ruwa, rana ta faɗi mun sha ruwa, rana ta fito sai mu ci gaba da azumi. Ba shi kenan ba ganganci muka yi ba. To ka je ka karanta littafin alqawaidul fiqhiyya, alqawaid ainihin wato abin nan ka'ida abin nan littafin Ibn Taymiyya ainihin wato alqawaidul fiqhiyya,